Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi, alhamdulillahi, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya a karo na biyu dai ta ƙara samun gagarumar nasarar hallaka wasu kalar gungun 'yan ta'adda da ake tunanin cewa fa kidnappers ne kimanin 140 a cikinsu, har da 'yan Boko Haram da ake kyautata tsammanin cewa an haɗa da su a cikin wannan operation da aka yi na wato dai tankaɗe da rairaya. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin kalan labaran da muka tanadar muku a cikin labaran namu na yanzu. Masu saurare, amma kafin nan zan so idan ya kasance wannan shi na fa kenan zuwan ku na farko dai da shi mana mai albarka da ku subscribing tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Bayan kallar yadda 'yan ta'addan ƙasar tamu ta Najeriya fa suke ci gaba da cin kararrukansu ba babbaka, kamar kakan Bello Turji Kacalla da kuma dai Halilu Sububu da ɗan ƙarami da Ado Aleru da ma dai wasu gaggan 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wanda ake zargin cewa ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya dai, wato dai Bello Matawalle, shi nan ya to dai ɗaure musu gindi game da wannan al'amari da suke aikatawa. Masu saurare, a cikin zafafan kalamai da kuma dai fa furuci a fusace na kwamandan sojin ƙasar ta Najeriya, Janar Christopher Musa, da ya bayyana cewa tabbas za su kawo ƙarshen 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya kwanan nan, yana ce tabbas fa za su kawo gawar Bello Turji Kacalla. Da rashin kunyar Bello Turji Kacalla, sai gashi ya fito ya bidiyo yana cewa Janar Christopher Musa mai albarka. Tabbas masu saurare, Bello Turji Kacalla fa ya ji wuta. Masu saurare, a yau kuma dai da sojojin ƙasar ta Najeriya dai, alhamdulillahi za mu ce ba wanda mu ce wa Allah sai godiya, don tabbas masu saurare, yanzu fa nasarori na ƙara kankama kan sojojin ƙasar ta Najeriya, hakan ma don ba a ba su dama ne 100%. Sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun ƙara samun gagarumar nasarar kama wasu 'yan ta'adda kimanin 140 tare kuma da hallaka wasu daga cikinsu da kuma dai kama wasu daga cikin da ganin cewa fa kidnappers ne, wasu kuma 'yan Boko Haram ne ma a cikin 'yan ta'addan da aka yi nasarar kamawa a jiya-jiyan nan. Tabbas masu saurare, wannan al'amari fa kaɗan kenan daga cikin kalan nasarorin da sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu a kwanan nan kenan akan wannan wato dai mugayen 'yan ta'adda da suke damun ƙasar tamu ta Najeriya a koda yaushe. Tabbas masu saurare, muna fatan a koda yaushe Allah ya ci gaba da ba wa sojojinmu nasara da kuma ganin cewa an kawo ƙarshen wannan miyagu na 'yan ta'addan. Masu saurare, da nan ma kawo ƙarshen labaran namu dai fa na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku sahihan labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa kuma cika da kyau da imani. Amin summa amin. Allah sa mu dace. Masu saurare, idan akwai baka mana subscribe, masu yanzu ka subscribing danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran namu a koda yaushe da mun ɗora. Mu huta lafiya.